Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Baguwar Rayuwa kashi na 37 na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Mun da mun samu Fati tana gida, ita kan anti ɗakinta ta shige tana cewa mu shirya 7 za mu bar gidan. A kusan tare suka tambaye ni ina muka tafi. Na ce mun je wajen da za a yi event ɗin ne don haɗa wurin. Sai ta Fati ta tsaki ta ce, to mu me ya kawo mu ne tunda ba a yi da mu. Fa'iza ce ta ce a'a, za ki iya wannan jigilar da Safiya ke yi haka ne ba gajiya? Ni dai ba zan iya ba. Fati ta tambaye ni wai mun ga Suleiman a gurin, na ce a'a, ba mu gan shi ba. Ta ce ai gara ma da ban tafi ba, dan ni dan shi kaɗai zan je, ban damu da wasu can ba. Faiza ce ta rayu ta ce ashe kina da aiki in dai wannan muskilin ne mai yi kamar yana jin warin mata. Ta ce wasu ba. Ni dai ban zauna ba, shiga ne na samu kaina da kwanciya a kan gado domin na gaji sosai. Shigowar yaron ne sa dole na tashi. Ina cikin shirya su ne anti ta leko ta ce da ni a'a, kina nan da mutanen naki ne? Yawwa Safiya, sannu da ƙoƙari, ki yi ki gama sai ke ma ki shirya. Karɓi nan, na san ki da son doguwar riga. Shi yasa na siyo miki, ban baki ba ne don wa'ancan 'yan sa idan kada su dame ni da korafin banza. Amsa ni hannu bibbiyu ina godiya, ta ce kin ga dan Allah ne ku yi sauri. Ba mu da lokaci, ban so ma na kai haka a gida ba. Ta fita ta bar ni ina duba kyawun rigar da ta bani. Rigar ta kai riga wurin haɗuwa sosai. A raina na ce ai kuwa idan na je gida ina sai bakin ciki ya kashe ta idan ta ga wayannan kayan. Tsaf muka fito domin na shirya yaran tsaf. Anti tana jiran mu, a gaggauce na shirya don simple makeup ne a fuskata. Duk da hakan ba ƙaramin kyau ne sosai ba. Duk sun fito, ni ce ƙarshen fitowa, a tare da su yan biyu muka fito. Idan ka gan mu ba sai an faɗa maka ba, an san inda za mu je. Nan kuwa su Fati aka sako min ido, kowannen su ya ɗaure fuska dan ba su san da rigar ba, sai ganin ta suka yi a jikina. Ni kuwa ne kamar ban gansu ba. Nan dai babu tsayawa muka fice gidan har da Finke, ga baki ɗayan mu ba a bar kowa a gidan ba. Mota biyu muka yi, inda ni da yara da Fati muka shiga mota guda, sai anti ta Faiza da Finki a ɗaya motar. Da kamar ba za ta yi magana ba sai na ji ta ce wai ya kika ga shiga ta ne Safiya, na fito kuwa? Na ce kai ai duk kin fi mu haɗuwa wallahi. Kin ga ko yanda kike wani haskawa? Dole ne a kalle ki. Ashe akwai wanda zai kai ki haɗuwa a wurin? Ta ji daɗi ta washe baki ta ce ina yin ki Safiya. Wacce yan bakin cikin cewa ta yi wai in saka a ɗaya rigar. Dan ta san bata kai wannan haɗuwa ba, dan kawai tafi ni fitowa. Na ce ki ƙyale ta dan Allah, ita Faiza ba ta taɓa faɗa mutum gaskiya ai. Da sauri ta ce ashe ke ma kin gane ta yanzu. Shi yasa ni bana shiga harkar ta. Mun isa wurin ba kowa sai anti da mu muka karasa duba aikin da aka yi. Bayan wucewar mu nan muka shige wani ɗaki muka ƙara gyarawa kafin a fara. Ni dai zaune nake sai su suke ta fele kansu da gwale junansu kamar wasu kishiyoyi. Ni dai kawai murmushi nake musu, sai anti ce ta shigo ɗakin take cewa ai an buɗe wurin yanzu za a fara, don Allah tana son kowan mu ya nutsu mu yi abu a hankali, kada mu ba da ita. Ban fito ba sai da taro ya taro muka fito muna marawa anti baya tare da wasu yan uwansu da suka zo daga Bauchi. Sai yanzu na gansu. Suleiman din ya fito tare da abokanan nashi na ɗazu, wanda na fahimci su ne dai abokanansa shaƙiƙai na kusa da shi. Mun fito wurin ya ɗauki tafi dan MC na bayani akan Suleiman din da dalilin haɗuwa a nan wurin. Ni dai biye kawai nake da su kamar a ce in sheka da gudu sabida mutanen wajen. Dan yawan mutanen da ke wurin na ga anti ba abin da ya dame ta, sai walwala take tana ta gaisa da mutanen wurin. Ta saka wani material sai walƙiya take a gurin. Ana ta bayani akan Suleiman ɗin da faɗar manufar shi ta buɗe kamfanin da ya waje kuma yana ta ɗaukan tafi. Sulalewa ne na fice daga ɗakin taron na fita waje. Wajen wani shan iska da ke wajen na samu na zauna domin in kaɗaice kaina a wurin.
Wani dakali na hango gefe, don haka na nufi wurin na zauna ina kallon masu shige da fice na wurin. Na ce a raina, idan mutum na cikin waɗannan har sai ya manta da halin da yake ciki, ya shagala da ruɗin duniya. Domin dama ita anti mace ce mai kula da addini, ba ni da haufi a kanta. Amma wani idan ya samu daular na sai ya manta a duniya yake. Hankali na tafi ga kallon wasu mata da miji da suka shigo riƙe da hannunsu. Har suka shige cikin hall ɗin, daɗin kallon su yasa ban ɗago kaina ga waye a kusa da ni ba yake waya. Gama wayar shi ya daidai da gama kallon na dan sun shige ciki. Ina sauke ajiyar zuciya. Lokacin ne na ga wanda yake kusa da ni. Na dago da sauri ina kallon shi, ya ce da ni, "Sun baki sha'awa ne?" Lokacin yana zama a saman inda nake. Yi ne kamar ban ji abin da yake faɗi ba, don yanda ya magana kamar ba shi ya ba. Da sauri na matsa mai, sai dai ban tashi ba don wurin yana da girma, ko mutum huɗu za su iya zama a kai. Ya sake cewa, "Hayaniya ta yi yawa a ciki ko?" Kai kawai na kaɗa mai alamar i. Sai yake cewa da ni yana kallon wayar da ke hannun shi, "Ba na son yawan hayaniya, don haka na fito waje. Na sa direba ya zo ya ɗauke ni, yanzu zan tafi." Sauran kallon shi ne sai na ga shi ko kallon inda nake ma bai yi ba. Zaman da ya kusa da ni duk a takure nake. Yana yi yana kallon agogon hannun shi akai-akai, na san lokaci yake dubawa na zuwan direban shi. Sai na ji ya ce, "Ba kya jin tsoron zama ke kaɗai a nan?" Ƙaramar dariya ne sai wanda ya saurara zai iya ji, tare da nuna alamar ina jin nauyinsa, wanda hakan ya zame min jiki ga kowa idan muna magana. Sai kuma na ji ya sauke wani murmushi, ya ce, "Ko da yake bai kamata na katse miki yanayin da kike ciki ba na son kaɗaita da kike yi. Kin san ku manya sai a hankali, bai kamata na katse miki jin daɗin ki ba." Wannan lokacin ya sa ni ɗan gajeren murmushi, har yanzu akwai alamun jin kunya a tare da ni. Shiru ya biyo baya, na rintsa idona ina ɗan fidda ajiyar zuciya. Gabana kuma yana ci gaba da bugawa dan gani nake kamar a mafarki. Na shiga tambayar kaina, shin me ya fito da shi waje a wannan lokacin da aka haɗu domin shi? Kuma ya ce wai zai wuce ya bar su. Sauke ajiyar zuciya ne don ina mamakin hali irin na Uncle Suleiman. Daga mutum shiru-shiru mai kyawawan halitta da kyawawan hali. Jin shi da ne yana jin tsaki akai-akai, kuma yana yi yana kallon agogo har yanzu lokaci zuwa lokaci. Da gani ba sai an tambaya ba, dan mutum zai fahimci a gajiye yake. A lokacin da gani sai kawai na miƙe na miƙo mai robar ruwa da ke kusa da ni, wacce na ajiye a gefe na. Ne mamaki da na ga ya amsa yana mun godiya tare da kafa kai. Bai sauke ba sai da ya shanye ruwan gabaki ɗaya. Cillar da robar ruwan ya yana ƙara yi mun godiya. Daidai na abokin shi Hamza ya iso wurin yana faɗin, "Kai, ana can ana neman ka a yi hoto, ashe kana nan ka buya." Sai lokacin ya farga da ni a wurin. Ni ma sai na tsargu yanda ya same mu kamar masu hira. Saurin gaida shi ne don kada ya zargi komai a tsakaninmu. Ya dago yana ma Suleiman ɗin wani kallo mai kama da zargi. Shi ma kallon shi irin baka da hankali ɗin nan. Sai kuma ya miƙe yana shirin barin wurin. Ni dai gyara zama ne ba tare da na kalle su ba. Sai ji ne Hamza ya ce, "A'a, za ka tafi ka bar ta kuma a nan. Kawai bari in koma, dama ba mu ganka ba ne shine na fito in duba ka." Ya ma rasa abin da zai ce wa Hamza ɗin. Sauran biyun ne suka fito suna cewa Hamza, "Yaya, ka gan shi?" Ya ce, "Ina gan shi, ashe yana nan ne." Dukkanin suka karaso inda muke, na ji ɗayan na cewa, "Kai, muna can muna neman ka har da madan, ashe kai kana nan." Hamza ne ya musu nuni da hannu cewa su duba su gani. Sai duk suka juyo inda nake zaune. Wata dariya shakiyanci gudan ya ɗauka ya ce, "Na gani, mu tafi kawai. Idan ka gama mutane na jiran ka ku yi hoto a ciki." Ba su tsaya ba suka wuce suna ce mai, "Sai ka shigo kenan." Girgiza kai ya tare da ɗan jan tsaki, ya juya yana duban inda nake tare da cewa, "Ba za ki shigo ciki ba?" Cewa ne nan din ya fi min daɗin zama, akwai iska mai daɗi. Shigewa ya ba tare da ya sake juyawa ba, ya bar ni na zaune. Ajiyar zuciya na sauke ina limshe idona. Na daɗe zaune a wurin, babu abin da nake yi sai tunanin abubuwan da nake gani. Sai kafin ke an aiko ta ta kira ni. Ban ɗauki lokaci ba na koma ciki tare da ita. Take ce min mu fara ba mutane gift ɗin da aka tanadar wanda aka tsara. Wai ta nemo ni ne na taimaka mata.
Saboda uban gayya yana ta mita ya gaji, domin sai da abokan shi ma suka nemo shi a waje, shi da wata yarinya. Tana faɗa ba tare da ta kalle ni ba. Gabana ne ya faɗi yana dukan uku uku. Dan kada anti ta gane ni ce muke waje, in ce mata me? A tare muka je ɗakin da kayan suke, sai da muka shiga ta fara mun bayani. Ita ma antin yadda ta ji ana faɗa. Ni dai kawai kallon ta nake. Mun yanda ya dace haka mutane suka yi ta watsewa don komawa gidajensu don dare yayi. Sai mu yan gida kawai aka bari. Nan wata doguwar mota ta kwaso mu zuwa gida, ga baki ɗayan mu a gidan anti aka sauka. Sai mazan ne suka sauka gidan Suleiman ɗin. Haka wuri yayi kaɗan, dole ni da yara muka koma ɗakin anti, su kuma bakin suka sauka a ɗakin mu. Ni dai bayan na cire kayan har na sa kayan bacci, na farka anti tana gun bakin suna hira. Saboda yanda gidan yake da hayaniya, ni dai na tashi yan biyu domin su je su yi fitsari. Na dawo daga kai ta fitsarin sai ga anti ta shigo tana cewa, "Ba ki kwanta ba ne?" Na ce, "A'a, fitsari na raka ta tai." Ta ce, "Kin ganni sai yanzu, muna can muna hirar yaushe rabuwa a ƙasa." Ta ganni na kwanta a ƙasa bayan ta fito daga banɗaki, ta ce, "Ki tashi kwanta ke da yaran mu na gado." Na ce, "A nan ma yayi mun, na sa bargo." Ta ce, "Ke dai kin huta wallahi, shi yasa nake Musulman kwaɗayin ya aure ki. Domin rayuwar ki simple ce kamar tashi." A yanzu dole in matsa mishi idan an fara kawo mai mata wai ya aura. Dan kuwa ko da baya so sai an kakaba mai. Jin abin da ta faɗa ya sa ni kallon ta da mamaki. Ta ce, "Kina ganin wauta ta kan abin da nake ƙoƙarin haɗa ko? Da hankali na, Safiya. Suleiman mutum ne da kowace ke mafarkin aura. Kyakkyawa mai kyawun siffa da hali nagari, ga wadatar zuci da Allah ya bashi da na aljihu, mai tattare da ilimin addini da na zamani. Uwa uba ɗan karen tsoron Allah kamar yana ganin shi." Abin da na faɗa shi ya dakatar da ita da yaban da take faɗi. Dan cewa ne, "Anti, ni ina ni ina Suleiman, gashi dan masu arziki, ni ko yar talakawa. Da ma dai Fati da ke mutuwar san shi kika ƙoƙarin haɗawa da shi, dan ita yar uwarki ce, gashi tana mutuwar san shi sosai." Ke da Allah raba ni da abin haushi. Ko da Suleiman zai iya auren ta, ba zan yarda in haɗa shi da Fati ba, dan ba ta da tarbiyyar da ya dace da mutum kamar Suleiman a tare da ita. Balle aure ita da shi ya haramta a gare su. Dan Suleiman shi ma irin ki ne, irin matsalar ku ɗaya da shi. Da sauri na ɗago kai na kalle ta, na ce a razana, na ce, "HIV, anti?" Ta ce, "Wallahi Safiya." Tana hawa gado take cewa matsalar ku ɗaya da shi, shi ma wata ya aura suka munafunce shi, ba su faɗa mai ba, sai bayan aure ya bayyana mata. Ko da aka je aka duba aka ga shi ne da cutar. Har ya nisa aka auna shi aka samu shi ma ya samu daga gare ta. Wallahi Safiya, da ya kira mu yana kuka kamar ƙaramin yaro yake faɗa mana. Ranar mun shiga tashin hankali ba ƙarami ba a gidan nan. Allah ya sa daɗi yana nan, shi ya shiga jirgi ya ce can South Africa ya same su, inda ya samu ya shawo kan shi, sai dai kafin ya je har ya sake ta. Daga baya daɗi yayye da shi ya mai da ita, amma ya ce ya gama aurenta. Ƙarshe ma ya ce shi ba zai ƙara aure ba a rayuwar shi. Daga baya muke jin wai ta gaji da abin shi, ta auri wanda ya sa mata cutar. Yanzu shine kika ga san baya son a yi mishi magana aure. Saboda yanzu gudun mata yake yi sosai. Na matan ba damuwa ya da lamarin mata ba. Shi yasa abin ya zo mishi da sauƙi. Dalilin ke da kika ga ina son haɗa ku. Ko banza halin ku ya zo ɗaya. Yanzu haka yan uwansa ban san halin da yake ciki ba, dan ba a fitar da maganar waje ba. Shine ita mahaukaci kika ga tana wannan haukan. Haka shi yasa ma kika ga bai son zuwa ƙasar nan don mutsin da iyayen shi ke mishi akan yayi aure. Kafin ta gama bani labari fuskata ta cika da hawaye. Ina kuka ta ce, "Ke kuwa saurin karaya gare ki. Ki yi haƙuri, ya za a yi haka wasu rayuwa take zuwa musu abu haguwar rayuwa. Amma in an yi haƙuri aka rungumi kaddara sai Allah ya duba wa mutum. Allah mai tausayin bayinsa ne, a koda yaushe yana ma mutum mafitar hanyar da zai samu mafita. Na san labarin nan da kika ji ya sa kin tuna da nake matsalar ta dawo miki sabuwa, to ki yi haƙuri." Ta haye gado ta kwanta tare da kashe wutar ɗakin. Ɗakin ya koma duhu, ta bani cike da tausayin kanmu da ma sauran 'yan uwa musulmi da suka tsinci kansa irin wannan hali irin namu. Tabbas Suleiman idan ya zama mijina zan yi ƙoƙari in ga na bashi kwanciyar hankali da ta dace da shi.
Na ji zuciyata ta samu karɓuwa da shi 100%. Ba wai don kuɗin shi ba, dan ni ba sa gabana yanzu. Dan ina ganin kwana nawa ma ya rage mana a duniya. Saboda na sha zama in yi tanacin roƙon Allah da ya min mafita ga matsalata. In samu miji wanda zan mishi biyayya, kuma shi ma yana so na. In har abin ya tabbata, zan fi kowace mace sa'a a rayuwata, amma kuma ban taɓa tunanin samun hakan ba. Sai gashi kwatsan Allah ya bayyana min, ya amsa addu'a na. Ya bani Suleiman a matsayin miji a gare ni. Na san anti da naci kan abin da take so, wannan abin da take shirin haɗa min, da wata irin godiya zan saka mata da shi don tsabar girman shi da daraja a gare ni. Sai dai kuma kash, na ce a raina, anya kuwa shi Uncle Suleiman din zai so ni kuwa, ga yanda yake baya kallon kowace mace? Kuma ya san cewa na taɓa aure har da haihuwa. Idan ya san hakan kuwa zai karɓe ni? Domin dai ni bazawara ce, kuma ni ma ga kaddarar ta hawo ni. Wannan su ne tarin tambayoyin da na riƙa yi kaina kawai, sai jin hawaye masu ɗumi na yi suna bin kunci na. A karo na farko da na furta Allah ya isa ga Ahmad kenan. Domin dai shi ya jefa rayuwata cikin wannan halin da nake ciki. Da ba dan Allah ya taimake ni ba anti ta shigo rayuwata, to da tuni ban san halin da nake ciki ba. Sake faɗa ne Allah ya isa aure na da Ahmad. Cikin sanyin jiki na gyara kwanciyata, ina ci gaba da tunani wanda ban san iya wanda ne ba har lokacin da bacci ya ɗauke ni. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Mama Hanim, nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.